Dakata, dakata, dakata. A baki shiga uku ba, yanzu ne ma za ki shiga uku.
Kinga, ki sauri ki shiga mota, kina ɓata min lokaci.
Kai, gidan uwarka zaka je da ita? Ka ga mun dan iskan yaro?
Ban gane ba.
Baka gane ba? Za ka gane in ka ci duka. Ranka ta kam duk nan garin ka rasa yadda za ka lalata sai ɗiyata.
Babu, wallahi ba haka abu yake ba.
Ni da gaba. Haka iskariya a gabana.
Dala ku dan dakata. Ni ban fahimci wannan abin da kuke ba. Me kuke nufi?
Kai, kakkare na mana hankali. Kar ka ɗauke mu abin ba mu san abin da muke yi ba. Ka ji ko?
To amma kun gani ne tare da ita ake muna aikata wani abin da bai dace ba?
Da za ka sa ta a cikin motar ka, gidan ubanka za ka kai ta?
Gidansu zan kai ta mana.
Gidansu za ka kai ta? Amma kai mugun ɗare ne hankali. Ka kalle na tsuba tsuba ne gani ka ganni ka ce wai gidansu za ka kai ta. Ga mota ka baki ɗaya baki a gilashi. Amma ka yana mun wayo.
Kar ku rena mun wayo mana. Me yasa kuke so ku ci mutunci? Ko an ce muku ban san na ba ne?
Kai, dakata yaro. Idan kana takama da rashin kunya, gidan ta kaso.
Auren kaddara.
Kun ga wannan yaron? Da ba don Allah ya kawo mu ba, da ba mu san abin da zai ma wannan yarinyar ba.
Idan uwarka a tsawon kanwan nan a kanwan ba za ka buga mai iska.
Yanzu ya kake so a yi da shi?
Ai ba sai na tsaya muku wani lissafi ba. Ku kaɗai kun san abin da ya kamata mu yi.
Kun yi mummunan fahimta ne. Amma tun da abin ya zo da haka, shikenan. Ku faɗa ko nawa kuke so zan ba ku, sai ku bani in tafiya ta.
Kai?
Idan uwarka mu kake gaya mu zubin nawa za ka ba mu. Yanzu lissafin zai canja da lokaci mai gida yake zuba aiki.
Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, idan na ƙara jin maganar ka sai na sare ma kai a wurin nan.
Malam Sule, zo nan mu ɗan tattauna. Zo nan.
Mai gida, me za su tattauna?
Ciki ne kawai, ba waje ba ne.
Malam Sule, ka ga yaron nan, in muka ce za a buge sa, za a raunata sa, ba za mu ci riba ba. Ka gane ko? Kuma da ƙarshe a zo a ƙyale shi. Abin da nake so ni da kai, dan Allah da yarinyar nan ya aure ta kawai. Kawai.
Haba Malam Adamu, ina hankalinka yake? Ta yaya za ka ɗauki ‘yarka ka ba mu mutumin da baka san asalinsa ba, baka san da inda ya fito ba?
Dakata Malam Sule. Yanzu ne ya muɗiɗi za a dinga yi da ni a cikin ƙauyen nan, a ce an ga ta shiga motansa, kuma ga motan baƙin gilashi a jikinta, aka san abin da ya mata, kila ma da mun gashi, kila ma kila yayi abin da zai yi. To ni dai abin da nake so da kai, dan Allah da Annabi, ni ka bi buƙata ta kawai. Ba na buƙatan wani magana zance, ya ba da sadaki. Yawwa.
Malam Adamu.
Na'am.
Haka kake so yaron nan ya tafi da yarinyar nan? Babu wanda zai bi sa?
Yarinyar nan ba na buƙatan ga fuskanta, kamar yadda ba na buƙatan ga fuskar uwarta.
Inna lillahi.
Yawwa. Dan Allah ka fi buƙata ta kawai yarinyar nan ya je ya aure ta. Ba ruwana da inda zai kai ta. Ban san sa ba.
Malam Adamu.
Na'am.
Amma gaskiya canzawanka lokaci ɗaya ya matuƙar bani mamaki. Kar ka manta cewa fa Kaltuma ƴarka ce fa.
Kai! Malam Sule, kana da gardama. In ka ce Kaltuma ɗiyata sai in ji wani abu na buguna a cikin zuciyata mai bala'in zafi. Dan Allah, dan Allah, kada, dan Allah ka bi magana ta.
To shikenan.
Mu je.
Haka kake so a yi?
Na ce maka mu je.
Abin ya yi kyau ɗan magiya. Wannan abin ya min daɗi. Eh. Shi aka aiko da shi? Wannan abin ya yi daidai. Wannan ɗaurin da aka yi mata daga can inda take auren za ta samu kwanciyar hankali. Kai?
Da kwalliya a idansa. Zugun nawa ne da kai?
Kaga. Ku faɗa ko nawa kuke so, wallahi zan biya ko 100,000 ne in za ku bani.
Mai gida in ya ba da wani
Kai ya kake so ka bata mana lissafi dan ne ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare min mijina a duk inda yake. Allah ya dawo da kai gida lafiya.
A Malam Sule.
Na'am.
Tunda an kammala ɗaura aure, to alhamdulillah ni zan tafi. Eh, insha Allah.
Malam Adamu.
Na'am.
Ina haka ta tafiya baka sallami ƴarka ba?
To wani irin sallama zan mata? To. Kina ji na? In kin je Kaltume, bari na bari. Yi na yi. Amma abin da nake buƙata da ke, dan Allah dan Annabi, ko yaji kada ki zo gidana, kuma ba na buƙata ko gaisuwa. Ke ko mutuwa na yi ba na buƙata ki zo gida. Ki zo gaisuwa. Kin ji abin da na ga miki ko? Mutuwa na yi ba na buƙata ki zo gaisuwa. Malam Sule, su sauka lafiya.
Baba, baba na, baba.
Malam Aliyu, yanzu dai Kaltuma ta zama taka. Da ci, da sha, da tafatarwa, da wajen kwana, yanzu ya dawo duka ƙarƙashinka. Sai dai addu'a kuma da za mu dinga yi muku, Allah ya ba ku zaman lafiya. Kin ga Kaltume, tashi mana. Ya haƙuri, ki share hawayen ki, daina kuka. Abun farin ciki kuma, me ya kawo na kuka a ciki? Duk da na san cewa akwai ɓoyayyen wani al'amari a ƙasa. Amma dan Allah ki daina kuka. Kina ji na ko? Ki bi shi. Ubangiji Allah ya miki albarka.
To.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Jerin ƙwaƙwalwa gare ka dama mai gida, abin da na yi tunani kenan. Kai dan baka da hankali ka shigo cikin ganye, ka shiga cikin lungun lobayya na ɗan lokaci har a saka a lalle ka dinga tunanin za ka fita hannu rabbana.
Karan labar ɗan shehun shegiya ba dai ya jarin kan ba.
Yawa mai gida.
Ƙarya ne.
Yawa mai gida, tun da fara nake cewa a fitar da mu a fita, gashi ne yanzu ya zayyana musu zugun silba, mu ko zugun da ya babu. Kai na rantse ka fitar da mu, idan ba haka ba ka dan ba sai na tura alshashin nan cikin kanka ba, kada rabbana ya mun.
Ciki ne ai, dole. Karan la fitar da mu, ana ma magana gana kallon mutane.
Shikenan. Ku shiga sai in fitar da ku.
Mai gida, wannan a cike yake, kwalli ne a idan shi, ƙwallon ma irin na jahilan ƙauyen nan. Ka fitar da mu, zugun zugun zaka ba mu, zugun silba ka biya sadakinta. Na rantse da rabul izzati sallaman mu ta fi zubin zugun silba saboda mun fi 'yan nasara, wurin saboda tana kama da zubin nasara. Da gida dan ya ga ruwan Fulani ce.
Ya maya ta ya kuma mayawa.
Da balaji da
Yanzu mu ma za ka zo ka maya?
Tashi.
Nawa ne?
20,000.
20,000 ne mai gida.
Za ta yi.
A mai gida, na gan shi da irin jawwalan nan mai irin abu guda uku a bayan nan ya
Budalto mana jawwalan. Ina jawwalan ka take?
Me jawwala?
Abin da ake sawa a kunna ake kiran wasu daga birni suna shigowa ƙauye.
Ah.
Da gida, me ake ce mata?
Darne. Hon kenan.
Hon hon.
Hon kenan.
Ban zo da shi ba.
Idan la fitar da mu. A wasu gun ashara.
Kai tsaya. Kudu. Ba ladabi. Ni. Je ƙasa Allah ka ba mu. Je ƙasa ɗan. Ba ladabi. Sa hannu biyu Allah.
Je ka shiga motar ka kayi belin kanka.
Ciki ne ko
Ciki ne mai gida, wa kwalli ya yi da shi. Ya riga ya fitar da kwalli.
Allah.
Allah kai wai dabi.
Auren ƙaddara.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Auren ƙaddara.
Inna, ina saki ji?
Wallahi wannan yar banza yarinyar iska na tura ta rafi. Ta je ta ɗebo mun ruwa. Shikenan yarinya ta tafi shiru ba ta ƙara dawowa ba.
Wace yarinyar ma daga ciki?
A Katimi mana.
Wace katimin? Katima na hanyar tafiya birni. Labari na zo in kawo miki da dumi sa.
A wannan da mafarki kike yi wallahi. Ha?
Mijinki Malam Adamu ya ɗaura ma Kantima aure yau da wani hamshakin mai kuɗi, biki ga motarsa ba.
Wallahi kalli. Katimin da ƴan ƙauyen nan maza samarin ƙauyen nan kaf ba mai kallon ta da idon rahama. Ina ta gan birni. Yarinya ta baki kalli ta wani. Mafarki kike. Haba dan Allah.
Ai ba a ƙarya kusa da gida. Idan mijinki Malam Adamu ya dawo, ki tambaye shi.
Da ni kina nufin da gaske kike yi? Da gaske ne? Bari in je gida.
Me ke tafa da ke?
Bokanya, mene gaskiya abin da ke faruwa ne?
Akwai lokacin da zaki samu jin daɗin rayuwa yana nan kusa. Dan na fara ganin haske akan abin.
Bokanya, ba wannan ba ne damuwata. Damuwata Kantimi. Mene gaskiya abin da ke faruwa?
Gata nan ta yi aure da wani ɗan mai dukiya, kuma dukiyar tasu ba mai yankewa ba ce har iya rayuwarsu.
Ba zai taɓa yiwuwa ba bokanya. Ba zai yiwu ba. Bokanya, ya kamata ki dakatar da komai. Ni zan baki duk abin da kike nema a duniyanki.
Zan dakatar da abin da suke ciki yanzu haka, inda suka je ba za su kai da zuwa ba, amma da sharuɗa.
Ba damuwa, faɗa in ji.
Kin ɓata musu rai, kawai don mun daɗe da ke ne suka barki har a miki wannan bayanin.
Ba damuwa.
Da sharuɗa guda uku. Sun ce za ki kawo baƙin bunsuru da kaza mai wake-wake, sannan da bujagi. Kin san wannan kazar durgu da ake samunta a riga? Durgu ce za ki ganta ta Fulani. Bujagi ce. Ita mai lafiya, ita ba mai lafiya ba, ita suke so a kawo ta. Kin ji ko baki ji ba? Maganar mu ba ma canja ta. Maganar mu ba ma canja ta. Kin riga kin shiga komar mu. Kawai dan muna ƙaunar ki ce, sai a hankali.
An gama bokanya. Kina ji na, amma abin da nake so. Ina so ya dawo ya zo ya auri 'yata ya tafi da ita birni.
Zan yi amfani da ƙarfin iko na kuma zan canza komai. Amma idan za ki fita da tsalle za ki fita, saboda kin bata musu rai.
Da tsalle?
Da tsalle kuma da baya-baya. In kika sake kika taka ɗan aljani, abin zai juya a kan
kuma.
Kika ƙara dafa ƙasa zai koma. Ba ku dakatar da ita haka mana.
Shirin Auren Ƙaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Ilu.
I love you physically, psychologically, and even spiritually. You are the one I want to be with forever in any conditions or difficulties. You are the most beautiful lady.
You are the most handsome guy on the earth.
Ina son ki matata.
Ina ƙaunar ka mijina.
Ni ga sun yi fashin ke tai ko dan sun zama iyaye.
Karen mahaukata ne cijiyan da zan yi aure da sati 2 in yi ciki? Allah ya kyauta.
Auren Ƙaddara.
Wallahi kashe ki zan yi a cikin gidan nan. Tunda abun naki ya kai ga zaki cuta min da yarinya.
Wallahi ba haka abu yake ba.
Wa irin wani kike haka?
Ta ya kake tunanin mutumin da zai shafa tsayin lokaci bai yi wanka ba, kuma za ka yi tunanin kamshi daga gare sa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba zai samu ba.
Hakan yana nufin kin ɗauki tsawon lokaci ba tare da wanka ba.
Kamar yadda na gaya maka.
Ki sauri ki shiga mu kina ɓata min lokaci.
Kai, gidan uwarka zaka je da ita?
Ban gane ba.
Baka gane ba? Za ka gane in ka ci duka. Ranka ta kam duk nan garin ka rasa yadda za ka lalata sai diyata.
Kar ku yana mun waya mana.
Yasa kuke so ku ci mutunci ko an ce muku ban san na bane?
Kai dakata yaro, idan kana takama da rashin kunya, gidan ta kaso.
Ku faɗa ko nawa kuke so zan baku, wallahi ko 100,000 zan baku, in dai za ku bani na wuce.
Idan uwarka mu kake gaya ma zugun nawa za ka ba mu. Yanzu lissafin zai canja da lokaci mai gida yake zuba yi.
Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, idan na ƙara jin maganar ka sai na sare ma kai a wurin nan.
Auren ƙaddara.
Ina sahura ta take?
Baba, in na sahura fa kace.
Kaltume ta fa.
Ba kai ka mata aure a birni ba, ka manta?
Abin da ke gani a mafarki ashe da gaske ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni da kaina?
Lallai.
Kai fa kace fa da hannu na ɗauka Kaltume na ba yaran nan.
Akwai sauran wani abu a ƙasa.
Ke munafuka, me kike a zaune a nan? Da ba za ki zo ki zauna kusa da ita kina fifita mata abinci ba, ba haka nace miki ba?
Inna yunwa yake.
Kamar min baki, yunwa. Wani aiki kike a gidan nan da zaki ci yunwa? Ne kike so a zage ni a cikin garin nan? Eh, ni tsakanina da ke Allah, Allah zai mun sakayya tsakanina da ke muguwa zalimar yarinya.
Auren ƙaddara.
Allah da mala'iku ku zama shaida. Na yi wa matata hannun alƙawari ba zan taɓa yi mata kishiya ba, kuma ko bayan ba ta raye ba zan sake yin wani auren ba.
Kuma ko mutuwa ne ba na son ka ƙara aure, duk inda nake ina nan ina jiran ka.
Duk na ji abin da yake faruwa. Kai kaɗai na haifa. Kuma ina so kafin in mutu kai ma ka haifa in gani. Ina son in ga jikokina. To don haka ina so ka yi gaggawan soke wani alƙawarin da kai mata. In ba haka ba sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Ina da kyau. Digiri na uku. Ban tashi cikin talauci ba. Amma kyau na, ilimi na, arziki na ba zai taɓa maganin matsala na ba.
Ba zan iya jure ganin ki cikin tashin hankali ba ne.
Me likita ya ce maka?
Ki mun alƙawarin idan har na faɗa miki ba ki shiga cikin damuwa ba.
Eh, na maka.
Likita cewa ya yi.
Za ka haihu, amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba.
Ta yaya zan haihu? Kuma na ji ka ce mahaifa ba haihuwa ɗaya ba, kuma ba tare da matata ba.
Abin da mamaki. Wacce za ta haifa maka yara ita ma matarka ce.
Ba zai yiwu ba. Bokanya, ya kamata ki dakatar da komai.
Wannan maganar ba ta.
Ita ma kanta koranta zan yi.
Haba Hanan, please stop this nonsense.
Ya zama dole in haihu ko ta halin kaka.
Wannan shi ake kira
Auren ƙaddara.
Hanan, ki fa mata aure ce. Bai kamata a ce kin fita a irin wannan shigar ba.
In ni matan aure ne, and so fucking what? Ko kana so ka maida ni irin ɗaya daga cikin matan nan da mazan su suke hana su kata suwala? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan kuma wace ce? Wannan almajirar daga ina?
Ni na bige ce da mota wata 3 da suka wuce.
Ka ga na ma kamar da wadda za ka raina ma wayo, ka gaya min ina ka samo ta. Kin san Allah? Ni zan kawo ƙarshen ki. Kuma ni ne nan zan yi maganin ki.
Shirin Auren Ƙaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Ilu.